Masu kallo da sauraron gidan talabijin na Tozali a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da arzikin sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirinmu na Dandalin Siyasa. To, kamar yadda aka sani, wannan shiri shiri ne da muke tsayawa mu duba, mu ɗauko daga cikin muhimman batutuwa wanda suka taso a fagen siyasar ƙasa, wanda kuma cikin shirin mun saba gayyato walau 'yan siyasa, masu ruwa da tsaki, masu fashin baki akan al'amuran siyasar ƙasa, ko kuma waɗanda abin ya shafa kai tsaye. Duka dai muna yin haka ne a ƙoƙarin da muke yi har kullum na ilmantarwa, faɗakantarwa tare da jawo hankulan al'umma dangane da sanin irin wainar da ake toyawa a fagen siyasar ƙasa domin amfaninmu a matsayinmu na al'umma da kuma amfanin ƙasarmu baki ɗaya. To, a yau za mu duba martanin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar, ga nasarar shugaba Bola Ahmed Tinubu bayan yanke hukuncin kotun ƙoli ta ƙasa da ta yi watsi da ƙararsa ta ƙalubalanci, wato wadda ta ƙalubalanci nasarar shugaba Bola Ahmed Tinubu. To, domin jin abin da ya sawwaƙa, yanzu haka mun samu nasarar gayyato ɗaya daga cikin wato masu ruwa da tsaki kuma tsohon ɗan jarida na wato gidan rediyo na ƙasa, ko kuma na ce babbar kafar sadarwa ta BBC ta duniya, wato Bala Ibrahim, kuma shine daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar APC ta ƙasa. Ranka daɗe, barkanmu da kasancewa tare cikin wannan shiri.
To, barkanmu da haɗuwa, Yusuf, a wannan lokaci.
Madalla. To, sunana Yusuf Yakubu Gabasa, jagoran wannan shiri, wanda kuma ranka daɗe, ba tare da ɓata lokaci ba, na san kana bibiyar harkokin wato ƙaran nan tun lokacin da aka ayyana shugaba Bola Ahmed Tinubu a matsayin zababben shugaban Najeriya, wanda tuni sauran jam'iyyun adawa, musamman jam'iyyar PDP da Labour Party, 'yan takarkarinsu suka ruga zuwa kotuna daban-daban, tun daga kotun ɗaukaka ƙara har ya kai ga kotun ƙoli ta ƙasa, wadda ta yanke hukunci ta ayyana shugaba Bola Ahmed Tinubu a matsayin zaɓaɓɓe kuma halattaccen shugaban ƙasa. Zan so, yallaɓai, mu ji kafin yanke wannan hukunci, menene tsammanin ku ko kuma tsammanin ka ga wannan babbar kotu ta ƙoli ta ƙasa?
To, alhamdulillahi, ala kulli halin shi mai rai mai buri ne. Kullum yana da wani abu da yake so ya cimma a rayuwa, kuma idan dai ya yarda da Allah, to kullum zai ɗora a bukatunsa ne, zai kai kukansa gurin Ubangiji da yaƙinin cewa Ubangiji zai biya masa bukatunsa. A tsari na demokradiyya dama akwai dama da aka baiwa dukkan ɗan takara na ya garzaya zuwa kotu yayin da aka yanke hukunci a game da takarar da ya taka. Ita takara gasa ce, ba gaba ba ce, wacce kuma dole ne idan aka yi ta sai an samu wanda zai zama gwani, za kuma a samu wanda ya rasa. Wanda ya zama gwani ya san cewa shi ne tauraro a wannan lokaci, kuma idan ya yi adalci a shugabanci, tana iya yiwuwa a gaba ya sake samun wannan dama. In bai yi ba, waɗanda suka zaɓe shi suna iya canza ra'ayi su ɗauko wancan wanda ya rasa su ba shi, shi kuma a kada shi. To, ko da hukumar zaɓe ta ce mu ne muka ci zaɓe, mun gode wa Ubangiji, mun kuma gode wa jama'a da cewa ai sun ba mu dama mu kuma mu yi abin da ya kamata. To amma mun san da cewa dama waɗanda suka sha kaye suna da dama da kundin tsarin mulki ya ba su na su je kotu, su yi kuma amfani da wannan dama har zuwa kotun koli. Sai bayan hukuncin da kotun koli ta yanke, to shine babu kuma inda za su je, sai dai su rungumi kaddara, ko su taho a tafi tare da su, ko kuma su yi haƙuri su jira sai zaɓe na gaba. To, da suka kai kotuna, tun daga kotun farko zuwa kotun ɗaukaka ƙara har zuwa kotun koli, Mu dama mun yarda da cewa waɗannan kotuna alƙalai ne masu adalci, kuma za su yi abin kamar yadda kundin tsarin mulki ya tanada, tunda yake su ƙoƙari suke su ƙarfafa demokradiyya da kuma jaddada mahimmancin ɓangaren shari'a a tsari na demokradiyya. To mu dama zatonmu ko hangenmu shine za a yi adalci, za a tabbatarwa jama'a zaɓin da suka yi sahihin zaɓe ne, kuma wanda suka zaɓa shine wanda ya cancanci ya zama shugaban ƙasa. Ba mu taɓa tunanin cewa wani abu akasi ko saɓanin haka zai faru, kuma da ƙarfin Allah hakan ne ya kasance.
To in da aka yanke wannan hukunci, su 'yan jam'iyyun adawa har yanzu bakinsu bai yi shiru ba, suna ta cece kuce. Sannan kuma a tsakankanin 'yan ƙasa akwai maganganu da yawa, wasu suna da marhaban, wasu kuma suna ci gaba da suka da ma yanke ƙauna daga wannan hukunci da kotun koli ta yanke, tare da zarge-zarge da masu tarin yawa da kuma wato bayyana farin ciki ga wasu 'yan ƙasa da cewa wannan abu ne dama wanda ake tsammaninsa zai faru, kuma zaɓe kamar yadda aka sani kotu ta yi adalci da sauransu. Maganganu dai daban-daban daga ɓangarori da sassa kuma daban-daban na ƙasa, me za ka ce?
To, demokradiyya tana baiwa 'yan ƙasa dama, dama ta faɗin albarkacin bakinsu, dama ta yin murna da kuma dama ta yin ƙorafi. Shi mai murna ba a hana shi murna ba, muddin dai wannan murna da zai yi ba za ta tauye haƙƙin wasu ba. Mai ƙorafi ko gunaguni an ba shi dama ya yi ƙorafi ko gunaguninsa, muddin dai waɗannan abubuwa da yake yi ba za su shiga hurumin 'yancin walwalan mai murna ba. To amma akwai sharaɗi. Da murna da ƙorafi da gunaguni dole ne a yi su cikin murabba'in izinin da kundin tsarin mulki ya ba da. Kada a wuce gona da iri. In kotun ƙoli ta yanke hukunci, to babu wani mahaluki a doron ƙasa da zai iya kawo wani hukunci da zai karo da wannan ko kuma ya ƙi yin biyayya ga wannan hukunci. In ma ƙorafi za ka yi, to dole ne ka yi wannan ƙorafin tare da togaciya da sanin cewa in ka wuce ka shiga gonan wancan hurumi, to za ka dace da fushin kotu, kuma kana iya zamewa marar 'yancin walwala a ɗaure kama. Saboda haka masu yin wannan ƙorafi ba a hana su yin ƙorafi ba, amma su san cewa ƙorafin da za su riƙa yi kada ya zanto ƙorafin da walau ya tir da Allah wadai da hukuncin da kotun ƙoli ta yanke, ko kuma ya zo da wani hukuncin ma saɓanin wannan, to kuma za su tsalle ne su faɗa rijiya. Yawwa, su kuma waɗanda suke murna, su ma su san cewa murnar da za su yi kada ta kasance wacce za ta tauye haƙƙin waɗanda aka kada. Abin da kawai ya kamata mutane su yi la'akari da shi kenan. Akwai dama a yi ƙorafi, amma kada ƙorafin ya wuce gona da iri. Akwai dama a yi murna, shi ma murnan kada ya wuce gona da iri ta yadda zai sa wasu kuma su raunana ko su tawaya a tsarin da aka yi musu.
Yanzu da kotun koli ta karkare duk wani batun shari'a, ina shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kamata ya sa gaba, ganin cewa akwai ayyuka a gabansa kuma gwamnatin ma yanzu ta fara aiki?
To wannan nasara ta kotun ƙoli ƙalubale ce. Ƙalubale saboda kai da ka samu nasara ya kamata ka fahimci cewa akwai alƙawura da kaiwa jama'a, akwai alƙawura da kaiwa ƙasa, kuma jama'an nan da ƙasan nan gaba ɗaya yanzu za su raja'a ne akan waɗancan alƙawura. Za su duba su ga irin alƙawuran da ka yi. To yanzu ga dama ta samu, jama'a sun zaɓe ka, hukumar zaɓe ta ce eh, Kai ne sahihin zaɓaɓɓe. An je kotu, kotu ta tantance, ta duba, ta ce eh, kai ne sahihin zaɓe zaɓaɓɓe. Don haka yanzu ƙalubalen da ke gabanka shine yaya za ka cika waɗancan alƙawura da kai wa mutane. Idan ka cika musu alƙawura, shikenan, ka yi abin da ka ce za ka yi, jama'a za su yi tafi, su jinjina, su yaba maka. Ka cika alkawari. Idan baka cika ba, kaga kuma kai ka ji kunya, ka saba alkawuran da ka ɗauka, ka raunana manufar jam'iyya, saboda jam'iyya ita ce ta tallata ka a inuwarta bisa cewa ka yi alkawari da manufofinta, za ka yi kaza, za ka yi kaza. To yanzu ka zo baka yi ba, ka kunyata jam'iyya. Saboda haka ita jam'iyya za ta yi maka tir, yayin da jama'a za su yi mata tir, Allah ya kiyaye, kai kuma a barka da jin kunya. To saboda gudun haka, shi shugaba Sanata Bola Ahmed Tinubu ba wai kawai alƙawurraye wa mutane ba, a'a, ya zo da taken sabunta ƙarfafa gwiwa. Dama da taken zai ƙarfafa gwiwar mutane waɗanda yake dama sun yarda da manufofin jam'iyya, ya zo yanzu zai ƙara zaburar da su, zai ƙara yin wasu abubuwa da za su ƙara jaddada musu wannan abin, su kuma sa su su ƙara yarda da jam'iyyar da kuma manufofinta na ci gaba. To kaga kenan yana da aiki muhimmai guda biyu. Yawwa, na ƙarfafa musu gwiwa tare da yi musu abubuwan da za su sa su su ƙara yadda da manufofin jam'iyya da kuma tsarin demokuraɗiyya. A saboda haka, a jawabinsa na farko da yawa al'ummar ƙasa lokacin da ya ɗau rantsuwa, ya yi kira ga kowa da cewa a taho a haɗa ƙarfi da ƙarfe a yi tafiyan nan domin ci gaban ƙasa. Duk wani wanda yake ganin yana da wata gudunmawa da zai ba da, to ya manta da ɓangaren da ya fito, ya manta da addininsa, ya manta da jam'iyyarsa, ya taho a haɗu a riƙe a ga cewa an ciyar da ƙasa gaba. Kuma wannan shine abin da zai yi.
Alhaji Bala, mu duba wato martanin Atiku Abubakar a taron manema labarai da ya yi a jiya Litinin, inda ya yi maganganu masu yawa. Na farko, ya buƙaci wa'adin mulki ɗaya na shekara 6 kawai ga shugaban ƙasa, wanda ya ce za a ke rarraba shi zuwa gundumomi ko kuma shiyoyin ƙasar nan guda shida, inda ya ce hakan zai rage neman mulki ido rufe daga shugabannin da ke kan mulki da kuma raba musu hankali. A yayin da kuma wasu 'yan ƙasa akan wannan furuci an samu mabambantan ra'ayoyi. Wasu na cewa eh, haka ɗin ya dace kamar yadda ya kawo wannan hujjoji. Wasu kuma na ganin cewa ɗin ai da yana kan mulki ma ba zai yi wannan furuci ba. A yayin da wasu kuma suke ganin cewa ɗin eh, haka ɗin abu ne wanda yake da kuma hatsarin gaske, wanda yake cewa ɗin idan aka ce wa'adi ɗaya za a yi na mulki na shekaru 6, to ba kowane shugaba ne zai yi abin kirki ba, ganin cewa in wa'adinsa ya ƙare ya sauka ya tafi kenan. Amma idan aka ce akwai dama ta biyu, zai sake baiwa shugabanni damar su kyautata wa al'ummarsu. Menene ra'ayinka akan?
To, ala kulli halin shawara tana da amfani, tana da ma'ana, amma sai an duba a doron da aka ba da shawarar. Wani lokaci mutum yana ba da shawara ne a sakamakon raɗaɗi ko rashin jin daɗin abin da ya faru a gare shi. Idan ya kasance shi tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma kayayyen ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP, Wazirin Adamawa Atiku Abubakar, ya ba da waɗannan shawarwari ne saboda raɗaɗin kayi da aka yi masa, to gaskiya waɗannan shawarwari ba su da amfani, ba kuma za su yi tasiri ba, saboda ba don Allah don ci gaban ƙasa ya ba da su ba. Amma idan ya kasance ya ba da su ne tsakani da Allah saboda a gyara, a kyautata harkar demokuraɗiyya a Najeriya, to abin a duba ne, a tace a gani. Akwai tambaya ko kuma ayar tambaya, saboda shi wannan ɗan taliki Atiku Abubakar ba sabon shiga ba ne a harkar siyasa. Ya daɗe yana taka rawa a harkar siyasa. Ya daɗe yana takara, yana neman shugabancin ƙasa, amma bai samu ba.
Na'am.
Ana iya cewa ma dai a tarihin siyasar Najeriya ba wanda ya fi Atiku Abubakar shan kayi a neman kujerar shugaban ƙasa. To amma ya taɓa yin mataimakin shugaban ƙasa. A kuma lokacin da ya samu dama mai yawan gaske na yin duk wani irin gyara da za a iya yi a kundin tsarin mulkin Najeriya.
Na'am.
Ya kasance an ba shi dama mai yawan gaske na yayi kusan abin da ya ga dama. Amma a wancan lokaci bai kawo shawarar cewa a yi irin waɗannan gyare-gyaren ba.
Allah bai baka gani ko ya ba da shawarar ba lallai ne ta tasiri ba, ganin cewa shi mataimakin shugaban ƙasa ne ba shugaban ƙasa ne ba?
Ai shi yasa na ce maka ya yi mataimakin ƙasa wanda shi da bakinsa a lokacin ina aikin jarida na yi hira da shi da ana zargi ana sukan kujerar mataimakin shugaban ƙasa, har ma cewa ake shi mataimakin shugaban ƙasa fa daidai yake da safiya taya, ba shi ma da wani amfani sai irin aikin da shugaba ya bashi, ba ma wanda ake ɗaukan shawararsa ba ne, ba wanda ake yi da shi ba ne, kawai ɗan je ka na yi ka ne.
Na'am.
Shi a hirar da muka yi da shi ya ce shi ba irin wannan mataimakin shugaban ƙasan ba ne.
Na'am.
Ya ce shi shugaban ƙasa ne mai cikakken iko, ya ce ya wuce spare tire. Kaga kenan ya yarda cewa yana da ƙarfin faɗa a ji, amma bai ba da waɗannan shawarwari ba na cewa a maida
Na'am. Wa'adin mulki.
wa'adin mulkin shugaban ƙasa ya zama sau ɗaya kuma na shekara 6, saboda a wannan lokaci hangensa shine yana so ya zama shugaban ƙasa. A wancan lokaci bai yi magana cewa a riƙa yin zaɓe bisa cancanta ba wai soyayya ba, a riƙa yin karɓa-karɓa daga nan a koma can daga, bai ba da wannan shawarar ba, saboda yana gudun kada wannan soyayyar ta kauce daga kansa ta koma kan wani, yana so ya hau kujerar.
Na'am.
A wancan lokaci akwai abubuwa da yawa waɗanda yanzu yake ba da shawara a yi, amma can lokacin da yake da ƙarfin faɗa a ji ya sa a yi ɗin bai yi ba. Wannan kaga zai sa ayar tambaya akan wannan shawara da ya ba da. Wasu za su iya zargin cewa ya yi ne ba don Allah don gyaran demokradiyya ba, a'a don kawai abin ya kubce masa ne kuma yana jin raɗaɗin wannan kayi. Wannan fasarar da na yawa maganarsa kenan.
To amma yallaɓai, akwai waɗanda suke ganin cewa ɗan akwai abin nazari ga wannan kira nasa. Ba ka ganin cewa suna da hujjojinsu ko kuma abu ne wanda ya dace?
E, ai dama ita shawara baya da za a yi 100% a ce ka cokan duk abin da aka faɗa a ba amfani. Na ce maka ya danganta ga doron da aka ba da shawaran a kansa ne. Ƙila idan aka tsaya a tsanake, aka yi karatun tanatsu, aka duba waɗannan shawarwari, akwai makaman da za a samu in ya so a ɗebi na ɗiba a yi faskwalima a gani. In ma ta kasance an ga cewa ga baki ɗayan abin da ya faɗa ya zo ko kuma zai zo da niyyar inganta harkokin demokradiyya a Najeriya, ana iya ɗauka.
Kana gani a wancan lokaci da ma yake mataimakin shugaban ƙasa bai yi kira ko ba da shawara irin wannan ko ire-iren waɗannan ba sai yanzu. Kana ganin cewa kai tsaye kenan kana alaƙanta kiran da ya yanzu da adawa ko kuma ma kamar kaye ɗin da ya sha a wannan lokaci a ra'ayinka ko a fahimtarka?
Wato jam'iyyarsa ta PDP wacce ta mulki Najeriya tsawon shekaru 16, ita ce ta fito da tsari na karɓa-karɓa, saboda a lokacin suna so su ga cewa an farantawa wasu ɓangarori rai a tsarin mukami ko kuma mulki a Najeriya.
Na'am.
Su suka fito da wannan tsari na karɓa-karɓa wanda aka yi ta ƙorafi ma da cewa fa wannan tsari na karɓa-karɓa ya yi karo da tanadin da kundin tsarin mulki na ƙasa ya yi.
Na'am.
Amma da yake su suke mulki, suka yi uwa suka yi makarbiya, suka tsaya a kan wannan, suka ce yau in an samu shugaba daga arewa, to bayan wasu shekaru kuma mulki ya koma kudu, bayan wasu shekaru ya sake dawowa arewa. Amma Da yake shi tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, kayayyen ɗan takarar shugaban ƙasa na zaɓen da aka yi na baya-bayan nan, yana da sha'awar ya zama shugaban ƙasa.
Na'am.
Shi ya yi tsalle ya dire, ya ce wancan tsari na karɓa-karɓa kada ya tasiri. Ɗan arewa ne zai bar mulki, amma kuma shi da yake yana son mulkin kuma ɗan arewa ne, ya ce wancan tsari na karɓa-karɓa a yi watsi da shi, a bari ɗan arewa ya sake neman kujerar. Kaga ya zo da son zuciya. Wannan shi ya raba kawunan manyan jam'iyyar tasu ta PDP, har wasu gwamnoni guda biyar suka yi haɗe kansu guri guda, suka yaƙi tsarin ƙarƙashin jagorancin yanzu wanda yake ministan babban birnin tarayya Abuja, wanda lokacin shine gwamnan jihar Rivers, Nyesom Wike. Suka yi bore, suka yi tirjiya, suka ce su ba su yadda ba, dole mulki ya koma kudu. Shi mataimakin shugaban, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da mutanensa suka ce a'a, mulki ya ci gaba da zama a arewa, duk da fa ga waccan yarjejeniya da tsarin mulkin su ya shimfiɗa. Yau kuma sai gashi shi ɗin da ya Atiku Abubakar ɗin, bayan ya sha kaye a akwati, ya sha kaye a kotu, yanzu ya dawo kuma yana ba da shawara, eh, yanzu a yi karɓa-karɓa. Kaga wannan ba wai kawai ya yi karo da hankali ba, kuma yana nema ma ya karo da baki ɗaya ma tunani da sauran abubuwa. Yau ka ce kaza idan ka ga cewa abin zai taimake ka, gobe kuma ka ce wani abu akasin haka idan ka ga abin bai zo daidai da sa ra'ayinka ba. Idan da so samu ne, shi Atiku Abubakar zai ce dindindin muddin da yana mulki zai samu mulki, to mulki ya kasance a ɓangaren da ya fito, ai ta yi, ai ta yi, ai ta yi, sai ya gama, in ya so ya ce mulki ko. Wannan bai zo daidai da manufar demokradiyya ba.
Yallaɓai, baka tunanin cewa ko yana da nasaba da kiraye-kirayen da 'yan ƙasa ke yi na cewa wasu shiyoyi guda biyu sun yi kane-kane akan mulkin ƙasa, ba sa ba wa sauran shiyoyi ko kuma gundumomi damar tafikar da ko kuma samun damar mulkin ƙasa, kamar yadda ya ce matakin haka zai inganta tsarin raba daidai da haɗa kan al'ummar ƙasa, kuma ya ce zai hana wasu shiyoyi biyu ko fiye da haka babakere suna raba wato kujerun shugabancin ƙasa a tsakaninsu da mayar da sauran shiyoyi saniyar ware?
Wato demokradiyya an gina ta ne akan wata manufa ta baiwa masu rinjaye dama na su yi abin da suke so su yi. Su kuma marasa rinjaye an ba su dama na su koka idan ba su ji daɗin abin da masu rinjaye suka yi ba. Shi kenan, ba abin da marasa rinjaye za su yi face wannan kuka. Su masu rinjaye su aka baiwa dama na yin abin da suka ga dama, illa dai a yin abin da suka ga dama ya kasance sun yi abin da aka shimfiɗa a kundin tsarin mulki na ƙasa. Saboda haka demokradiyya, masu rinjaye su ne kullum aluja, su ne a sama, babu abin da wani zai iya yi a kai. Abin da kawai za ka iya yi shine ka je ka tallata hajarka. Idan ka fito daga ɓangaren da ba su da rinjaye, ka tallata hajarka ta yadda za ka samu rinjaye, ka samu karɓuwa, ka samu amincewar sauran jama'a ta yadda za su yi ganganko su yi rinjaye. Amma in ba haka za ka yi ba, ba abin da za ka yi. Muddin dai kana so ka tafi da tsarin demokradiyya, to dole ka tafi da wannan tsari na yin aiki da abin da masu rinjaye suka ce ko suka zartar. Idan yanzu ana ƙorafi ko kuka da cewa wasu ɓangarori guda biyu su suke jan ragama ko kuma kullum su ne suke sarrafa mukamai a tsakaninsu, wannan ba abin da za a iya yi, illa dai kawai a ci gaba da faɗakar da mutane, a ci gaba da wayarwa mutane kai ta yadda su waɗannan masu rinjaye za su rinka yin la'akari da halin da marasa rinjaye suke ciki. Ai dole ba yadda za a ce 100% dukkan ƙuri'un da za a samu daga wannan yankuna biyu kawai za su fito. Za a ga wasu komai ƙanƙancinsu za su fito daga waɗancan ɓangarori waɗanda ba su da rinjaye. Magana ce ta kawai a yi ƙoƙari a haɗu, a haɗu, a taru, A yi alaƙa ta yadda za a ƙara yawan mutanen da za su goyi bayan tsarin. Amma yin wani karɓa-karɓa ba zai sa marasa rinjaye su samu rinjaye akan masu rinjaye ba. Yin wani tsari na soyayya a madadin cancanta ba zai sa wannan rinjayen masu rinjaye raunana ta yadda za su rasa rinjaye ba, babu. Dole dai in dai za a yi demokradiyya, to nasara za ta zo ne ta hanyar rinjaye. Rinjayen ƙuri'a shi ke ba da shugabanci. Dole ne wanda yake da mafi yawan ƙuri'u shi ne zai shugabance ku. Ya rage gare ku, ku kuma ku san yadda za ku ƙulla ƙawance da waɗancan waɗanda ba su da rinjaye, su ma su haɗu. In suka haɗu suka haɗa ƙarfi da ƙarfe, za su iya samun rinjaye.
To su kuma a daidai wannan lokaci wannan furuci ya faranta wa da dama daga gare su rai, ganin cewa ɗan inda za a samar da tsari na karɓa-karɓa ɗin abu ne wanda zai haɗa ƙasa gaba ɗaya, kowace shiya za ta san cewa ana yi da ita, an ba ta damar shugabanci. Kamar yadda ba zan manta ba lokacin da Goodluck Jonathan yake ƙoƙarin neman zama shugaban ƙasa, wanda kuma ya kafa tarihi a matsayin shugaban ƙasa daga waccan shiya, mutanen wannan yanki sun ji daɗi har ya samu dama. To wanda kuma tun daga wannan dama da ta kubce ko bata sake komawa a wannan shiya ko kuma wani ma ɓangare daban wanda ba su taɓa yi ba. Ba ka ganin cewa kamar wannan batu na Atiku irin wannan da yake raba-raba ɗin irin wannan abu ne wanda zai samar da haɗin kan ƙasa, wanda shi bai yi la'akari da cewa mafi rinjaye ɗin su suke yin mulki a ƙasa ba?
A'a, ba zai haifar da wannan ba. A gaskiyar magana ma zai ƙara assasa matsalar tauye cancanta ne da soyayya. Saboda yayin da ka zo da wani tsari wanda ya girmama ɓangaranci, to nan gaba za ka samu tsari wanda zai girmama addini. Nan gaba za ka zo da wani tsari wanda zai girmama jinsi. Za ka zo da wani tsari wanda zai girmama launi. Za ka zo da wani tsari wanda zai girmama harshe. Ka dinga samun nau'i daban-daban na wasu abubuwa wanda za su ƙara assasa rarrabuwar kawuna, maimakon duba cancanta wacce ba ruwanta da ɓangare, addini, jam'iyya ko launin fata ko harshenka. Idan aka ce za a riƙa yin haka, a riƙa cewa e, yau za a baiwa wannan, gobe za a baiwa wancan, jibi za a baiwa wancan, to za a ga za a iya samun wani yanayi wanda za a ce to lokacin ɓangare kaza ne, tunda dama karɓa karɓa ke, to yau an zo lokacin wannan ɓangare. Kuma ya kasance wannan ɓangaren yana da rauni ko ƙarancin mutanen da suke da abubuwan da ake buƙata na shugabanci mai inganci. Amma kuma tun da gashi abin ya zo lokacinsu ne, kaga dole a ɗauki wani daga cikinsu duk da raunin da yake da ciki. Ga can waɗancan ɓangarorin akwai mutane da suka cancanci su yi shugabancin, za su yi adalci, suna da hangen nesa, suna da basira, suna da duk ilimin da ake buƙata na kawo ci gaban ƙasa. Amma kuma saboda wannan tsari na karɓa-karɓa ba za a iya ɗaukowa daga cikinsu ba. Dole dai a tsaya a ɗauko daga cikin wannan ɓangaren. Su kuma akwai ƙarancin mutane waɗanda za su yi yin adalci. Kaga kenan an yi wa demokradiyya targaɗe, an yi wa tsari na cancanta targaɗe, an yi wa tsari na yadda za a samu ci gaba mai ɗorewa targaɗe. Amma muddin aka ce za a tsaya a tsari na zaɓe bisa cancanta, kuma ba ruwanka da ɓangare ko jinsi ko addini ko wani abu, to ala kulli halin za a riƙa ɗauko mutane ne waɗanda yake gwanaye ne, kuma za su iya yin abin da ake so su yi, kuma za su yi ƙoƙari su kare mutuncinsu, su ga cewa wannan zato da ake musu ya tabbata.
Yallaɓai, bari mu duba ɗaya ɓangaren da ya yi tsokaci a kai dangane da batun wato zargin takaddun bogi da aka zargi shugaba Bola Ahmed Tinubu da amfani da su, inda ya ɗora wa hukumar zaɓe alhakin tantance takardun da 'yan takara da jam'iyyunsu suka gabatar. Idan ya ce ta gaza haka, Mai yiwuwa saboda hukumomin da aikin ya rataya a wuyansu ba su yi ba, wajibi ne ta bayyana wa jama'a. A wannan gaba ya zargi hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC, inda ya ce da Allah ya sa ta bayyana wa jama'a, to da abin ma gaba ɗaya bai kai yadda ake tunani ba. Me za ka ce a kai?
To, alhamdulillahi, kamar yadda na faɗa dai, yayin da kotu ta yanke hukunci, musamman ma kuma kotun ƙoli, to ba wani wanda zai iya yin wani hukunci da zai karo da wancan hukunci. Shi ya gabatar da ƙorafinsa a gaban kotu, ya gabatar da hujjojinsa a gaban kotu, kuma kotu ta yi nazari bisa waɗannan hujjoji da ya gabatar, ta yanke hukunci wanda ya karo da wannan tunani nasa. Ina ganin a nan za mu tsaya. Wannan tunani da duk zarge-zargen da yake yi sun riga sun samu tabo da ba wani wanda zai iya kankare wannan tabon. A yanzu wannan tunani nasa ya tawaya, ba abin da za a iya yi saboda kotun koli ta riga ta yanke hukunci. Hukuncin da ta yanke kuma shine ba a yi wani abu da zai tabbatar da cewa shugaban ƙasa ya gabatar da takardun bogi a gaban hukumar zaɓe ba. Haka hukuncin yake, ba wanda zai iya canzawa.
To masu kallo da sauraron mu, ko da dai yanzu aka kunna akwatin talabijin cikin shirin na ne Dandalin Siyasa da ke zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Tozali. Kuna kallon mu a DSTV 393, Star Times 183, sai Canal Plus Niger 288 da kuma sabuwar lambar mu ta Go TV lamba ta 18. Muna tattauna martanin Atiku Abubakar ga nasarar Tinubu bayan yanke hukuncin kotun koli ta ƙasa da ta yi watsi da ƙararsa ta ƙalubalantar nasarar shugaba Bola Ahmed Tinubu. Babban baƙonmu a cikin wannan shiri na yau shine Alhaji Bala Ibrahim, daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar APC na ƙasa kuma tsohon ma'aikacin sashen Hausa na gidan rediyo na BBC. Sunana Yusuf Yakubu Gabasa, jagoran shirin. Za mu ɗan je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora a kan inda muka tsaya. Da fatan ba za a kashe akwatin talabijin ba, za a dakace mu. To jama'a masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa cikin shirin Dandalin Siyasa da ke zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Tozali da kuke ci gaba da kasancewa tare da mu. Kuma kamar yadda kuka ji, muna ci gaba da tattaunawa ne akan martanin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP na zaɓen 2023, wato Alhaji Atiku Abubakar, tare da daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar APC mai mulki ta ƙasa, wato Alhaji Bala Ibrahim. Ranka daɗe, barkamu da dawowa.
To Yusuf, barkanmu.
Madalla. To Allah mu duba wani batu kuma wanda shi Alhaji Atiku Abubakar ya nemi a yi wa tsarin mulkin ƙasar nan gyaran fuska don hana kotuna abin da ya kira, wanda ya zarge su da cewa suna fakewa a bayan gazabin ƙa'idojin shigar da ƙara da muhawarorin shari'a masu rikitarwa, suna tabbatar da zaɓen sata da yin zagon ƙasa ga zaɓen al'umma, inda ya ƙara da cewa wajibi ne a mayar da zaɓe ta hanyar laturoni su zama wato tilas a Najeriya. Me za ka ce akan wannan ƙalubale shi?
Wato ala kulli halin, kafin a yi zaɓe, hukumar zaɓe tana gayyatar dukkan jam'iyyu ta yi musu bita da wayar musu da kai game da hanyoyin da za a bi wajen gudanar da zaɓuɓɓukan da ke gaba. Haka zalika, yayin da aka zo gaɓar ƙarshe ta yin zaɓe, za a gayyato dukkan 'yan takarkaru da hukumar zaɓe da jami'an tsaro da wata ƙungiya wacce tsohon shugaban ƙasa Janar Abdulsalami Abubakar yake jagoranta ta neman sulhu da zaman lafiya a game da zaɓe. Za a zo a zauna a ƙulla yarjejeniya wacce za ta samu amincewar dukkan 'yan takarkarun nan da cewa sun yarda da sharuɗan da hukumar zaɓe ta gicciya, sun kuma yarda cewa ko da sun sha kaye za su amince da sakamakon zaɓen nan ba tare da ta da ƙayar baya ba ko ta da zaune tsaye.
Na'am.
Dukkan wannan sai an karanta a bainar jama'a. Ni na halarci taron da aka yi na baya kafin a yi wannan zaɓen a zauren taro na ƙasa, suka sanya hannu so biyu ko uku aka yi irin waɗannan tarurrukan.
Na'am.
To kaga kenan kuma shi Atiku Abubakar yana ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci irin waɗannan tarurrukan.
Na'am.
Na gan shi. Ya sa hannu a takardar cewa ya gamsu da tsarin da aka shimfiɗa na yin zaɓen, kuma dukkan sakamakon da ya fito, ko nasara ko faɗuwa, zai amince da shi.
Na'am.
Ya sa hannu a zauren taro da aka yi a hotel ɗin Hilton da ke nan Abuja. A lokacin bai san cewa za a yi wannan abun ba, ko bai san cewa a gasar da za a yi wani zai nasara wani zai faɗi ba, bai san cewa ga hanyoyin da za a yi amfani da su wajen bayyana sakamakon zaɓen ba. Sai yanzu da ya faɗi shine zai ce a'a, wancan tsari bai yi kyau ba. Ai kafin ya sa hannu a wancan lokacin zai ce ni ban yarda da wannan tsarin ba. Ina fata ka gane. Saboda haka shi yasa nake cewa kowane lokaci mutum zai ba da shawara, a tsaya a dubi a doron da ya ba da shawarar. Ya ba da shawarar ne tsakaninsa da Allah saboda a gyara tsarin demokuraɗiyya, ko ya ba da shawarar ne saboda raɗaɗin kayi?
To yallaɓai, baka tunanin cewa a lokacin takan yiwu ya gamsu da tsarin, amma kuma daga bisani ya gano cewa akwai gyara a tsarin? Misali kamar ya yi magana akan amfani da kayayyakin latironi ɗin wajen tabbatar da zaɓe daga lokacin zaɓe wa kaɗa ƙuri'un zaɓe, haɗa sakamako har sanarwa. Misali an yi amfani da BVAS ɗin nan a zaɓen nan na bana. To amma kuma akwai guraren da ta yi tutsu, akwai guraren kuma da aka sami matsaloli. Ba ka iya alakanta bayaninsa watakila ko da waɗannan abubuwa da suka faru, ko kuma ma rashin gamsuwar laturonin da aka kawo na zaɓen 2023 wanda yake buƙatar a zaɓen gaba a sabunta su ko a samo wani sabon tsari?
A'a, ni zan ba da ansa nema da zargi akasin tunaninsa.
To.
Ni zan ce a'a, ina zarginsa ne da cewa a'a, ya amince da wancan tsari ne saboda a lokacin yana da shirin yin maguɗi ta hanyar amfani da wannan na'ura ta yadda za su yi nasu su dabarun su ga sun yi maguɗin da zai taimaka musu. Su suna da shiri, zargi fa nake yi, suna da shiri wanda suka yi shiryayye na yadda za su sarrafa wannan na'uran su birkita kanta ta yadda sakamakon zai taimake su. To sai ya kasance jami'an tsaro na hukumar da ke aiki da wannan na'urar su sun tunaninsu ya wuce wannan, suna da shiri da suka yi na maganin irin wannan kutse da wasu za su so su yi su lalata a na'urar, suka daƙile wannan shiri. To daƙile wannan niyya tasu ta sa yanzu da ba su samu biyan buƙata ba suke wannan gunagunin na cewa a sauya ba. Wannan zargi ne nake, saboda duk mutumin da ya ce maka a'a atatau shi bai yarda da a yi alwala da ruwa ba, ko da akwai wadatar ruwan nan sai dai a yi taimama, to akwai wani abu da yake da shirin yi. Shi yasa yake so kila yana ganin sauran abokan sallan ba za su samu wadataccen ƙasa ba ko yashi da za su yi taimama, shi kuma ya riga ya tanadi nasa, ko kuma dai wani abu ne. Amma duk inda aka ce an baka zaɓi, idan babu ruwa ka yi amfani da ƙasa ka yi alwala, idan babu ƙasa ka yi amfani da ruwa ka yi alwala, ka ce wai a'a kai baka yadda ba, dole sai dai a yi amfani da tsari ɗaya. Kai ne zaka je Kano, Za ka iya tafiya a jirgin sama, za ka iya tafiya a mota, za ka iya tafiya a jirgin ƙasa zuwa Kaduna. Sai ka ce atatau sai dai a mai da tsarin a riƙa tafiya a jirgin ƙasa.
Na'am.
Duk da cewa ka san jirgin ƙasan nan ba zai je Kano ba, a Kaduna zai tsaya. Ka ce a'a, wannan dai shi za a zaɓe, shi ne hanya, ita ce hanya mafi ala. A tambaye ka da kyau, akwai wani abu. Ni ina zargin ya ba da wannan shawara ne domin ya sun yi wani shiri wanda aka katse hanzarinsu. Wannan shiri bai samu daman yin tasiri ba. Haushin haka yasa suke ba da wannan.
Wato kai ka gamsu kenan da laturonin da aka yi, na'urorin da aka yi amfani da su kuma sun gudanar da aikinsu yadda ya kamata.
Ai dama a cikin dokar zaɓe an faɗa ba ɗaya ba biyu ba. Za a yi amfani da na'ura ne a in wuraren da yake akwai wadatar hanyoyin amfani da na'ura.
Na'am.
Amma idan aka samu akasin haka ko matsala da hanyoyi, to akwai zaɓi na biyu, shine a yi abin tinƙe, a yi da takarda da alƙalami, a yi gwari-gwari a ƙirga a tura. An ba da zaɓi. Amma ka ce kai atatau guda ɗaya kake so a yi, to ana zargin ka cewa wannan guda ɗayan ka shirya yin wani abu wanda zai katse tasirin abin.
Atiku ya yi zargin cewa hukunce-hukuncen kotunan zaɓe sun zaizaye yardar da 'yan Najeriya ke da ita ga tsarin zaɓe da kuma dimokuraɗiyyar Najeriya. Ya ce zai wuya nan gaba wani ya shawo kan 'yan Najeriya su yi zaɓe bayan INEC ta ba su tabbaci, amma a ƙarshe a sace ƙuri'unsu a baiwa waɗanda ba su zaɓa ba nasara. Me za ka ce kan wannan ƙalubalen ko martani?
Ra'ayi riga, kowa da irin tasa. Ni ka ga rigata fara ce, kai taka gashi nan kalanta da jaja-jaja.
Jajajaja.
Kai ra'ayinka ne ka sa irin wannan rigar, ni ra'ayina ne in sa irin wannan rigar. Atiku Abubakar wannan ra'ayinsa ne. Najeriya tana da 'yan ƙasa sama da miliyan 200. Daga cikin waɗannan mutane sama da miliyan 200, Atiku Abubakar mutum ɗaya ne. Kuma yayin da aka zo zaɓe, ƙuri'a ɗaya aka ba shi dama ya kaɗa.
Na'am.
Saboda haka wannan ra'ayinsa ne, ba lalle ba ne ya zanto ra'ayin sauran 'yan Najeriya masu rinjaye. Saboda haka ya ce yanzu ga baki ɗayan 'yan Najeriya za su yanke ƙauna da tsarin zaɓe na Najeriya, ina ganin wannan ya jahilci ma'anar ra'ayin masu rinjaye ko kuma abin da ake kira damar da aka baiwa ƙasa ko 'yan ƙasa su yi amfani da ita wajen yanke hukunci akan abin da suke so. Shi a matsayinsa na ɗan ƙasa mai ƙuri'a ɗaya ba zai ce saboda wannan abu 'yan Najeriya ga baki ɗayansu za su yi tir da Allah wadai da tsarin zaɓe na Najeriya. Alal misali, ni ban yarda da wannan ba. Kaga a nan ma kawai ni togaciyata ta kashe ra'ayinsa, saboda ɗaiɗai shi ga ra'ayinsa ne ga nawa kawai wannan.
Na'am.
Wannan kuma in ka je waje ka tambaye wasu mutane, za ga akwai wanda ke goyon bayansa, akwai wanda ke goyon bayana. Haka duk abin zai kasance.
Yallaɓai, bari mu dawo ɓangaren ku inda fadar shugaban ƙasa ta mai da martani ta ce lokaci ya yi da Atiku zai haƙura da neman zaɓen shugaban ƙasa. Wasu 'yan ƙasa suna cewa eh, lokaci ya yi ɗin wadda ya kamata a ce ya ɗan koma gefe, wasu kuma suna cewa to ai shi bai ma yi komai ba, ya kamata ya jajirce ya ci gaba, a ci gaba da fafatawa da shi har sai ya kai ga nasara. Kana ganin irin wannan martani da fadar shugaban ƙasa ta bayar abu ne wanda ya dace a daidai lokaci irin wannan, kuma abu ne wanda 'yan ƙasa kake gani ya kamata su ɗauke shi da gaske, ba kuma furuci ne irin na adawa ba?
Eh to, a siyasa akwai zambo. A wani lokaci kana mai da martani ne domin ka ƙara fusata abokin adawanka ya ƙara yin shirme.
To, na'am.
Yawwa. A ala kulli halin shi ɗan siyasa ana danganta shi da ɗan wasa, saboda gasa ce ake yi ba gaba ba.
To,
To Ɗan wasa, kamar a wasa na boxer, na dambe, ana so shi ɗan takara ya kasance kullum cikin natsuwa, kada ya rinka fusata, kada ya rinka bari ransa na ɓaci, saboda in yana ransa a ɓace ke, to zai je mummunan duka ko ya kasance takunsa ya zanto wanda ya karo da dokokin da aka gicciya na gasar.
Na'am.
To shi kuma abokin karawaka kullum ƙoƙari ke fusata ka, ya tada ma hankali, ya ɓata maka rai domin ka yi faɗa wancan lami, ka yi kuskure.
Na'am. To.
To haka a siyasa. A siyasa za ka ga akan zambaci abokin adawa domin ya mai da martani cikin ɓacin rai.
Na'am. Da habaice-habaice da gugar zana.
Yawa, to duk waɗannan ana yi ne domin ka ƙara jefa abokin adawa a hanyar da ba za ta ɓulle ba.
Na'am.
Atiku Abubakar yana da 'yanci na ya tsaya takara har sai in ya daina numfashi a ƙasa, in dai yana jin yana da ƙwarin gwiwar da zai tsaya takara, yana da ra'ayi.
Kuma yana da ra'ayi.
Saboda kundin tsarin mulki ko dokokin zaɓe ba su ba da wani wa'adi da suka ce na shekaru da in ka kai ba za ka tsaya takara ba. Sun dai ba da shekarun da sai ka kai ko ka ɗora su za ka tsaya takara, amma ba su ce in ka haure su ba za ka tsaya takara ba. To muddin dai yana cikin wannan murabba'i na shekaru, yana da ra'ayi, yana kuma da jam'iyya, zai iya tsayawa takara. Ya rage ga jama'a kuma su zaɓe su ko kada su zaɓe shi. To wancan a zambo ne aka yi domin a ɓata masa rai ya sake baraɓaɓiya, amma ba wai cewa a'a za a hana shi ba ne.
To. Na'am.
Yana da 'yancin da zai tsaya takara, Allah ya bashi tsawon rai ya sake tsayawa, Allah kuma ya sa idan ya gane kuma ya yi abin da jama'a suke so, kuma sun so abin da yake tallatawa, ya samu dama ta yadda mu kuma za mu sa shi a gaba, mu riƙa ƙalubalantarsa, mu masa lalle lalle cewa ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, yadda ya riƙa yake yi mana, mu ma za mu zo mu masa. Domin mu burinmu shine mu ga cewa mun ƙara ƙawance tsakanin 'yan adawa ta yadda demokradiyya za ta ci riba. Domin ita adawa tana ƙarfafa demokradiyya ne, tana sa wanda yake mulki kullum ya kasance a zabure, ya riƙa yin, ya ma wuce gona da iri akan abin da ya kamata ya yi saboda jama'a su ci riba. Ko da yana yin daidai, adawa za ta ce baya yin daidai saboda ya ƙara gudu, in ya so ma ya faɗi.
Na'am.
Ɗan adawa suna son haka. Saboda haka mu yanzu da muke mulki, a su 'yan adawa za su samu a gaba.
Yawwa.
Daidai ne. Idan muka bar mulki ya kasance ta Allah ta kasance mun koma adawa, mu ma hakan za mu yi, za mu sa su a gaba. Ƙarshen dai abin shine su jama'an ƙasa su ne za su ci riba.
To yallaɓai, Ganduje ya yi wani furuci makamancin irin wannan wanda ya buƙaci shi Peter Obi da shi Atiku Abubakar da su bari har Tinubu ya kammala wa'adin shekarunsu 8 kafin su sake yin wani yunƙuri na sake neman mulkin Najeriya. Wannan shi ma a alaƙanta shi kai tsaye da wancan na fadar shugaban ƙasa, ko kuma wani abu ne daban wannan, tunda ya haɗa da Peter Obi kiraye gare su wanda yake nuna cewa fa kamar Bola Tinubu ya zo ne har sai ya kammala wa'adin mulkinsa na shekara 8, ba gudu ba ja da baya.
Ai ni inda ma ni ne shugaban jam'iyya, to ni abin da zan faɗa ma ya wuce haka.
Na'am.
Ba wai ma su bari Tinubu ya gama mulkinsa ba.
Eh.
A'a, ni ma yanzu ka gare ba ni da niyyar takara, ba ma maganar in tsaya takara, amma wannan ba yana nufin cewa wataƙila a mafarki na na fidda ran cewa zan iya yin takara in yi shugabanci ba.
Na'am.
To ba wai kawai wanda ma ya tsaya takara ya ci ya ce su tsaya sai ya gama ba. A'a, irinmu ma wanda ba mu fito takarar ba, Kila ma kuma ba za mu fito, su bari sai mun yi ma kafin su yi tunanin shigowa.
Na'am.
Saboda haka ni ina so in ce maka jam'iyyar APC ita burinta shine ta ci gaba da yi wa jama'ar ƙasa abubuwan da suke buƙata ta yadda ba za su yanke ƙauna da ita ba har illa masha Allahu.
Yawa. Na'am.
Su ba ta dama ta yi ta mulki, ta yi ta mulki, ta yi ta mulki har sai an je ƙarshen demokradiyya a duniya. Inda hali za ta ci gaba da sabunta manufofinta, za ta ci gaba da kyautata wa jama'a, za ta ci gaba da yin abubuwan da za su ƙara mata farin jini a wurin jama'a, su ba ta dama ta ta mulki. Kaga muddin aka baiwa jam'iyyar APC wannan dama, to maganar wani Labour Party ko maganar jam'iyyar PDP ko wata NNPP ko ma wace jam'iyya ne ta ma yunƙuro ta ce za ta karɓi mulki ma bata taso ba.
To yallaɓai, shi kuma Atiku ya ce ba zai taɓa ja da baya ba akan gwagwarmayar da ya faro ba. Ya ce yanzu ya fara har sai ya ga abin da ya tura ya bozo naɗi. Sannan kuma inda ya buƙaci 'yan Najeriya da su buɗe idon su su yi abin da ya kamata, la'akari da abin da ya faru a wannan lokaci wanda kotun koli ta yanke hukunci ta baiwa Bola Ahmad Tinubu, wanda shi kuma yake ci gaba da ƙalubalantar abin. Kana ganin cewa ɗin abu ne yana kan turba ne ya ci gaba da fafatawa ko gwagwarmaya kamar yadda ya faɗa ɗin, ko ka kana ganin cewa ɗin kamar wancan kiraye-kiraye da wasu suka yi ɗin kamar lokaci ne wanda ya kamata ya baiwa wasu dama?
Wato ki faɗi ne irin na wanda ya riga ya faɗi. Asan Hausa sukan ce wato mushen gizaka ka mutu amma kana bai yara tsoro.
Na'am.
Wato duk mutumin da baya aiki da lokaci, sai a ce abin nan ne da Hausawa ke cewa mai laya
Kiyaye mai zamani.
kiyaye mai zamani. Kowane lokaci kamar annabci ne, akwai manzan da ake kawowa domin jama'ar wannan lokaci. Yayin da aka kawo wannan manzo, kai ka fito ka ce a'a, kai ga naka daban ba wancan ba. To kwai ne yake so ya karo da dutse. Idan kwai ya karo da dutse, kowa ya san abin da zai faru. Kwan ne zai fashe. Ba abin da kwan zai yi, in har akwai wani abu da wannan kwai zai iya yi, to shine kawai ya ɓata dutsen da
Ruwa.
bara gurbi da ruwa. Shikenan, ba abin da kwan zai iya yi, dutse zai ci gaba. To maganar Atiku ya ce ya jajirce ba zai ja da baya ba, ba zai sai ya ga abin da ya ture wa buzu naɗi. To ai wuya ne zai ture wa buzu naɗi, wuya kawai zai sha. In wuya ta wuya, sanda zai yadda naɗin ma ya danna da gudu bai sani ba. Wato ki faɗi ne na wanda ya faɗi warwar. Kawai ya yarda da cewa mulki daga Allah yake zuwa. Saboda haka ya koma ga tauhidi, ya koma ya samu malamai su karantar da shi akan ma'ana da kuma yadda mulki ke zuwa ga ɗan adam. Amma ba wai wani ya ce ba gudu ba ja da ba, babu waye babu waye, waye da wayen za su sa shi yana ji yana gani za a riƙa yin mulkin ba shi, ko babu abin da zai iya yi. Muddin bai yarda da cewa Allah ne mai ba da mulkin ba, iyawarsa ce da ƙarfinsa da kuɗinsa da waye su za su bashi, wallahi wallahi ya makaro.
Yallaɓai, a yayin da shugaba Bola Ahmad Tinubu ya ci gaba da fuskantar mulkin Najeriya gadan-gadan, akwai 'yan Najeriya masu cewa har yanzu bata canza zane ba. Me ya kamata a daidai wannan lokaci su sani?
To, wato mulki dai abu ne da ke ƙara canzawa lokaci-lokaci. Lokaci-lokaci mulki da salo na canzawa ta yadda za a riƙa fuskantar irin ƙalubalen da ke gaba da dabarun da za a yi amfani da su wajen magance su.
Na'am.
Shi ɗan Najeriya mutum ne wanda yake a duk lokacin da ya zuba ruwa so yake taka danshi, ko ba lalle hakan ya kasance kowane lokaci ba.
Na'am.
Yawwa, sai ka jira, sai ka yi haƙuri, sai ka kuma yarda da cewa abubuwan da ake yi ana yi ne da kyakkyawar manufa domin inganta rayuwarka.
Amma idan ka ce a'a, kai baka yadda ba, duk shugaban da zai zo kana masa zargi, duk shugaban da zai zo baka da kyakkyawan zato a kansa, to abubuwa za su yi ta karo da juna ne. Yarbawa suna da wani karin magana da ke cewa yayin da duk ka nuna mutum ɗan yatsa, to ka kalli yatsunka guda uku inda suke kallo, za ga cewa kai suke karara. Kaga kenan in shi kana ganinsa kana zarginsa da laifi ɗaya, to kai tuni kai da kanka kana zargin kanka da laifuka guda uku. Don haka yana da kyau a riƙa baiwa shugabanni dama, a riƙa kuma yi musu kyakkyawan zato, a yi musu addu'a, a kuma yi haƙuri. In ana yin haka, salon mulki zai riƙa canzawa ta yadda za a riƙa samun biyan buƙata da sauri da kuma sauƙi. Saboda a tsari na mulki dole ne in ka samu shugaba na gari, kana fata za ka samu magoya baya na gari. Saboda daga cikin magoya bayan nan ake samun shugaba, ba wai daga lahira ake ɗauko shugaban fa, daga cikin ku ake ɗaukowa. To idan kasance ku ɗin kullum ayar tambaya ce a zuciyarku, ɗayan ku ne zai zama shugaban, da wannan ayar tambayan zai tafi, kuma da wannan ayar tambayan zai shugabance ku. Kaga kenan duk abin da zai tashi ne da ayar tambaya.
Yallaɓai, a ƙarshe menene saƙonka ga 'yan ƙasa a daidai wannan lokaci da shugaba Tinubu ya fuskanci ko kuma zai fuskanci mulkin ƙasa domin samarwa da ƙasa mafita, musamman a fannoni daban-daban da suka haɗa da bunƙasa tattalin arziki da kuma samar da ayyukan yi ga matasa, wutar lantarki, yaƙi da cin hanci da rashawa da sauran dai manufofi na wannan gwamnati kamar yadda kuka yaɗa kuka bayyana ga wa al'ummar ƙasa a lokacin neman yaƙin zaɓe?
To, abin da zan ce a nan shine in yi kira ga 'yan Najeriya da su yarda da cewa Najeriya ta samu shugabanni da dama. Amma wannan ne karan farko da aka samu shugaban ƙasa ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa. Ba a taɓa samun shugaban ƙasa ɗan kasuwa a Najeriya ba sai a wannan karo da Bola Ahmed Tinubu ya zo. To kaga kenan ya san mahimmancin masana'antu a harkar tattalin arziki. Saboda haka dama yana da gogayya da gogewar yadda za a inganta tattalin arziki, saboda ya daɗe yana sarrafa harkoki na kasuwanci. Ya san dabarun da za a yi ta yadda duk ajiyar da aka yi za a samu riba. Ina so 'yan Najeriya su kalle shi da wannan sigar, su kuma masa kyakkyawan zato na cewa kamar yadda ya riƙa sarrafa harkokinsa na kasuwanci, haka zai sarrafa tattalin arzikin Najeriya ta yadda za a samu ci gaba, a samu bunƙasa. Shi kuma ina so in yi kira ga shugaban ƙasa da cewa ya yarda da abin nan da ake cewa alkawari kaya ne. Duk wanda ya ɗauka ya san cewa zai sauke, ya yi ƙoƙari ya sauke wannan alkawari. Mu kuma za mu ci gaba da yi masa addu'a da fatan alheri, Allah ya ba shi dama da ikon sauke wannan alkawari da ya ɗauka.
To yallaɓai, muna godiya ƙwarai da gaske da amsa goron gayyatar mu a daidai wannan lokaci da ake da abubuwa da yawa a gaba. Muna masu fatan za a koma gida lafiya, kuma lokaci na gaba ba za a yi ƙasa a gwiwa ba idan mun gayyace ka za a samu damar zuwa domin wayar da kai da kuma faɗakantar da al'ummar ƙasa.
To na gode ƙwarai Yusuf, na gode da wannan dama da aka bani.
Madalla. To masu kallo da sauraron mu, iyakacin abin da ya sauka kenan a cikin shirinmu da dandalin siyasa na wannan mako, inda muka tattauna martanin Atiku Abubakar ga nasarar shugaba Bola Ahmed Tinubu bayan yanke hukuncin kotun ƙoli ta ƙasa da ta yi watsi da ƙararsa da ƙalubalantar nasarar, wato ta ƙalubalantar nasarar shugaba Bola Ahmed Tinubu. A cikin shirin na kasance tare da Alhaji Bala Ibrahim, daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar APC na ƙasa, kuma ɗan jarida tsohon ma'aikacin sashen Hausa na BBC. Da na shirya na gabatar, sunana Yusuf Yakubu Gabasa, tare da haɗin gwiwar abokan aiki Al'amin da kuma Umar, sai kuma Rulwan Musa Gawu da yake ofis wanda zai ƙarasa mana aikin gaba ɗaya. Mun gode kowa da kowa, sai kuma haɗuwa ta gaba cikin wani sabon shirin. Mu zama lafiya.